Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Barista Ishak Adam ya yi kira ga duk ahalin sunna wal jama'a na jihar Kano da su fito su yi rajistan katin zaɓe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Muna kira ga duk wani ahalin sunna da ke jihar Kano a kowace jam'iyya yake ya je ya rijistan katin zaɓe, ya nemi guri mai kyau ya aje shi, cewar Barista Ishak Adam Ishak. Limamin masallacin Margaz Imam Bukhari da ke anguwar Rikiyar Zaki ya bayyana hakan ne yayin da ake jiran sakamakon kwamitin shura kan zargin da ake wa Sheikh Lawal Triumph. Jama'a da dama, musamman a shafukan sada zumunta, suna ganin kalaman malamin shiri ne na kawar da gwamnatin Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2027.
Duk wanda ya san bai da ƙuri'a ya je ya samu, ana bayarwa. Duk wanda tasa take da matsala ya je ya zaɓi tasa. Ba wai za mu je mu zaɓe ba ne akan PDP ko NNPP ko APC ko wani abu. Ko a ina kake, ka zauna a jam'iyyarka. Roman dimokuraɗiyya in ya zo ka karɓi kayanka, amma dai ka sai akwai ajanda ta sunna cewa za mu pointing mutum ɗaya, wannan mutumin shi za a zaɓa, kuma za mu pointing sa ba tare da wani interest da muke buƙata ba in ba kiyaye addini ba. Wannan shine abin da zamu yi. Saboda wallahi bari na gaya muku wani abu, yanda za a tambaye ka ce a Kano waye fi wasu, za ka ce in ma yawa ake buƙata muku kowa yawa. Kuma su ahlu sunna, taimakon da Allah ya mu zaga su duka masu hankali ne.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.